Ina kira ga gwamnati ta san da cewa mu 'yan kasuwa, ko in ce 'yan kasuwa na waya, muna rage mata aiki sosai, ko in ce 100%, saboda wayannan matasa da a cikin wannan kasuwa, wallahi a ce abu za su ga gari to ba zama lahiya. So ta sani muna rage mata aiki. Sannan wayannan matasa, especially wanda sun ka samu wannan ibtila'i, mun san duk da lokacin ba muke musu saman mulki ba, amma musu akwai alƙawalla da gwamnati ta yi. Muna kira gare ta da Allah ta yi ƙoƙari, ɗiyanta ne wa'innan matasa, ta taimaka musu, saboda har yanzu fa wani bai murmuzo ba. An gyara shago, tabbas masu gida sun yi ƙoƙari sun gyara shago sun bashi, amma akwai wanda har yanzu simintin ƙasa ɗaya a cikin shagon yana dai gurgurawa ne a samu a ci abinci. So muna kira ga gwamnati, tallafin nan ne da ta yi niyyar badawa, da Allah ta taimaka ta kawo mana shi domin a rarraba, amma ƙaro mana nan akwai kuma masu neman tallafin a cikin kasuwar nan. Akwai wanda zai shigo kasuwar nan bai da ko 1,000, kuma cikin ikon Allah yana neman ya ci har da shi da iyali ne. To kaga irin wannan mai zimman ya zo ya yi kasuwa, har ya zo bai da kuɗi, ya zo ya san ya je ya ansa ga wanga ya dan sai da a samu wani abu. To ina da ya samu tallafi ko da na 100,000 ne zuwa 200,000. Kaga wannan ne muna kira ga gwamnati da Allah ta duba wa'annan matasa, ba abun yadda ba ne, saboda mu 'yan kasuwa ne, ya kamata a ce muna bin gwamnati, muna bin ta sau da ƙafa. To amma saboda ita bin gwamnati sai an ta haƙuri, muna nan muna ƙoƙari, amma lokacin da zaka je wurin bin gwamnati, kila ka yi ni guda kana son ka ga gwamnati ko wani babba baka gani ba. To ɗan kasuwa wannan abun ne yake. Da farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna an yi wannan zaɓe lahiya, an ƙare lafiya. Kuma ina kira ga su wa'innan 'yan takarkari da suka samu nasara da su ji tsoron Allah wurin gudanar da aikinsu. Su kuma waɗanda ba su samu ba su yi haƙuri, daman haka abun ya gada. To inda an ka fito mutum biyu ko uku, guda dai ne Allah ya zaɓa. So su yi haƙuri, su goya mai baya, duk ƙudurorin da aka gare su, shawarwari su dinga bashi, abubuwan da suke so su yi in Allah ya kai su. To shi ma wannan su bi shi, su dinga bashi irin wannan shawarwari domin a samu a ci gaba, don duk ana yi ne domin ci gaban ƙungiya baki ɗaya.
Ciyaman, ya sana'a waya a daidai wannan lokaci?
To, sana'a waya sana'a ce wadda yanzu gaskiya kusan ma ga duniya ita ka ja. Harkar communication tana son mata an shi ma harkar petrol da sauransu. To sai dai mu ce alhamdulillah, sana'a waya sana'a ce ta zamani wadda kuma tana tafiya da matasa kamar yadda kuke gani. Yawanci masu sana'an nan ba a cewa babu waɗanda ba matasa ba, amma matasa sun fi yawa, sun fi rinjaye. So sai dai mu ce alhamdulillah, sana'a ce ta zamani wadda kuma ita ke rinjaye ma za a ce a duniya yanzu gaba ɗaya. Harkar communication tana son ta jaye duk sauran harkoki da ake yi.
Gashi kai matashi ne.
Alhamdulillah, gaskiya na daɗe ina wannan gwagwarmaya, don ina jin tun kafin in ji ma in yi digiri na, bayan na yi diploma na fara wannan harka, duk da ni da gyara na fara, saboda akwai wani yayana wanda ke gyara Kano. In na ɗan je wuri ne ina ɗan ganin yadda ake, sai in sawo irin kwama wayoyin nan ya gyara mun, in zo Gusau in saida. Ta haka na fara, har ya koya mun gyaran, na dawo nan Gusau na buɗe branch, da irin downloading ɗin nan duk muna yi. Zan iya ce ma na kai kusan shekara 20 yanzu ina wannan harkar, don tun babu ta kusan ma a ce mu na kawo harkan waya da nan, tun layi na kusan 30,000 muke wannan harka. So kuma kamar da kai magana, tabbas ko a nan kasuwan ni na san wani wanda first class gare shi na digiri, amma bai kalli digirin nan ba. Yanzu ma yan ba an gaya mu wani ba, wallahi bai sani. Ni abokina ne, tun primary tare muke. Digiri gare on agric, kusan shekara 8 yana karatunta, amma zuwa aje ta yanzu yana nan ne ya kama kwamfuta yana flashing na waya, yana gyara na waya. Ba ma in ba wanda ya sani ba bai ma cewa wanga digiri gare. To ire-iren su akwai su, akwai masu masters, akwai masu mi, amma baka ganewa saboda su sun yi ne sun aje don wani abu. Sana'ar ta fi masu, saboda dama in kana irin sana'a, especially irin wannan, wallahi ma'aikacin gwamnati to ba ƙaramin ma'aikaci zai kai gaba. Dan ga yini in Allah wurin roma sai ka samu ma albashin ma'aikacin gwamnati ga yini guda, cikin ikon Allah. Tun farkon funding ɗin Bebeji Plaza ina ɗaya daga cikin mutum na biyu ko na uku wanda za a lissafa wanda muka yi gwagwarmaya har Bebejin nan ta kammalu, wadda shi marigayi, Allah shi cikin shi rahama, tabbas Da ya ganni ma zai ce wane ne saboda sani. To tun lokacin akwai development da muke son mu kawo, sai Allah bai bamu dama ba. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na hito takara na gwada, kuma Allah ya ban sa'a. Na ma mutane alƙawalla wayanda duk budgeting ne, babu kuɗin nan kuma babu hanyar su, amma na musu alƙawalla in Allah yadda idan an yi matsalar mu, muna da matsalar ƙasa interlock, wanda duwatsu ne an kasa kuma sun shige, yanzu in an yi ruwa ma kwacami sun yawa a kasuwa. Na biyu, muna da matsalar rumfa, wadda kana ganin lema ce aka sawa, rana ta kashe ta, duk dai ga nan abin da ya ga nan ba shawa. So hawan mu sai na fara wannan tunanin, to ko interlock za mu yi, su kansu yan glass in, they are not in set, they are not in queue, ba su cikin tsari. To shi na sa muka fara wannan tsarin. In ka lura yanzu an tsara kuma abu ya je straight. Sannan duk wanda ka je wuri na yi, mun rarraba blocks blocks ɗin yadda kwastoma wata ran in ya zo yana rudewa, nan ya sai waya ya dawo ya rasa. So sai muka ebe kusan glass 50, sai muka masu white line, muka masu farin layi, kuma aka ma kowa lamba a wurin shi. So mutum in dai ba makaho bane, insha Allah ba zai ce ya sai abu nan wurin ba ya rasa ganewa. Muka ɗauki second line, shi ma za su kai guda 50, su kuma muka masu blue line, wanda ko dai ba komi ka san dai inda ka sai kai sayayyan nan blue henti ne ga wurin. Wanda yanzu wanda za mu yi shi ma za mu yi yellow line da green line da sauran da yake muna cikin aikin ne ba mu kare ba, su ma sauran za mu samu wata kala mu musu. To wannan shine tsarin, saboda amfanin yin wannan tsarin, ko da Allah ya ba mu dama za mu yi interlock in, duk da muna on process, za mu yi interlock in, to abun zai zo in set, ya zo in tsari, saboda da can za ka ga wagga nan ta nan, wagga ta nan. To ko rumfa za mu yi yanzu an san awon da za a yi, kuma ita ma cikin ikon Allah ina jin jiya ma an zo an yi awon rumfar, an yi estimating ita ma cikin satuttukan ga zuwa dai nan da wata in Allah yadda za a yi ta, kuma a ce an ƙare. Cikin ci gaban da muka zuwa muna samowa da ciki da waje, saboda irin wannan harkar ba za ka ce nan ɗaya za ka tsaya ba. Muna da 'yan siyasa, muna da organizations, muna da NGOs, muna da ma'aikatu masu irin wannan. So muna nan ne muna rubuce-rubuce, muna bin su neman taimako. Bayan mun gama wannan kuma za mu je mu nemo mu 'yan kasuwan mu tallafi nake yin shi da su. While in an kaɗan yi su wanda zai ba wuri, bayan an yi henti an yi komi, akwai ɗan abun da na aza wanda bai kare karya karya ba, wanda zai ɗan bada shi ma sai a haɗa kuma sai a je a mu na gaba. So ka ji yadda muke yi. To at the end na san bayan an gama zan yi lissafi, ni na san ko da kuɗi na da ba su dawo ba, na san insha Allahu na ma ƙungiya abin da ya dace. Amma for now, saboda ita treasury gaskiya mun aje kuɗin da aka gare mu can cikin treasury, dan akwai matsalolin da ka tasowa waɗanda bai kamata a ce a duba treasury babu su ba. So sai na bar su can ne. Ni tun da ina da kuɗin kuma ajiye suke, sai na ɗauko su na ranta a yi wannan aiki. So yanzu da aikin nan da ake gaskiya kuɗi na ne na ranta nake yi ne. Ina kira ga gwamnati ta san da cewa mu 'yan kasuwa, ko in ce 'yan kasuwa na waya, muna rage mata aiki sosai, ko in ce 100%, saboda wayannan matasa da a cikin wannan kasuwa, wallahi a ce abu za su ga gari to ba zama lahiya. So ta sani muna rage mata aiki. Sannan wayannan matasa, especially wanda sun ka samu wannan ibtila'i, mun san duk da lokacin ba muke musu saman mulki ba, amma musu akwai alƙawalla da gwamnati ta yi. Muna kira gare ta da Allah ta yi ƙoƙari, ɗiyanta ne wa'innan matasa, ta taimaka musu, saboda har yanzu fa wani bai murmuzo ba. An gyara shago, tabbas masu gida sun yi ƙoƙari sun gyara shago sun bashi, amma akwai wanda har yanzu simintin ƙasa ɗaya a cikin shagon yana dai gurgurawa ne a samu a ci abinci. So muna kira ga gwamnati, tallafin nan ne da ta yi niyyar badawa, da Allah ta taimaka ta kawo mana shi domin a rarraba, amma ƙaro mana nan akwai kuma masu neman tallafin a cikin kasuwar nan. Akwai wanda zai shigo kasuwar nan bai da ko 1,000, kuma cikin ikon Allah yana neman ya ci har da shi da iyali ne. To kaga irin wannan mai zimman ya zo ya yi kasuwa, har ya zo bai da kuɗi, ya zo ya san ya je ya ansa ga wanga ya dan sai da a samu wani abu. To ina da ya samu tallafi ko da na 100,000 ne zuwa 200,000. Kaga wannan ne muna kira ga gwamnati da Allah ta duba wa'annan matasa, ba abun yadda ba ne, saboda mu 'yan kasuwa ne, ya kamata a ce muna bin gwamnati, muna bin ta sau da ƙafa. To amma saboda ita bin gwamnati sai an ta haƙuri, muna nan muna ƙoƙari, amma lokacin da zaka je wurin bin gwamnati kila ka yi ni guda kana son ka ga gwamnati ko wani babba baka gani ba. To ɗan kasuwa wannan abun ne yake haɗarin wannan sana'a. Guda ne ko biyu zan ce.
Na farko, haɗarinta, kana iya zuwa ka sai waya, bayan ka sai waya kana tunanin ta gaskiya ce da komi, daga ƙarshe sai a zo a ce an yi tracking nata. So kaga wannan ne a haɗari ne, tunda idan an yi tracking nata, kila baka san wanda ka sai ta gare ba, kaga case ya dawo kanka, kai ne zaka ta faɗi tashi haka ka kashe case. Ana iya cewa ba wayan nan ɗaya ce aka ɗauko ba. Gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da kuma haɗarin wannan ita sana'a ɗin. Abu na biyu kuma, duk da wannan ba haɗari ba ne, ƙaddara ne. Kana iya ka sai wayoyin, kuma bayan ka sayi mutum ya wuce, kuma sai ka ga akwai problem, irin inner problem ɗin wanda ba a ganewa. Sai ka zo ka ta wahala, wani ma sai dai ya hasara waya. Shi ne kawai.
To mun ga ko da muka shigo nan, mun ga ofishinka na mai shari'a. Na ga mutane tattare ciki ana ta rubutu.